Irin mutanen da kuke yaƙa saboda sun saba ƙa'ida ta addinin Musulunci kusan su ne shigen gaba a harka irin ta siyasa. Ta yaya za a fahimce ku, ta kuma ya za a samu maslaha gudun tashin tashina irin waɗannan?
To, da farko dai ita Hizba aikinta guda uku ne. Umarni da kyakkyawan aiki wanda ya fito fili ba a yi. Mummunan aiki wanda i bayyana. Ana sa kalman bayyana ne saboda in mutum yana yin abu a ɓoye, ba ruwan Hizba da shi, wannan tsakaninsa da Allah ne. Mutumin da ya zo ya kulle gida, ya kulle ɗaki, ya shiga ɗaki, yake aikata wani abu, ba ruwan Hizba da sai ta je ta karye, ta leƙa ko ta gano me yake yi. Amma idan abu ya zama a fili, ya zama koyarwa.
An bayyana.
An bayyana. Har jama'a suka yi fara kuka, mutanen unguwa, cewa ana kaza a gurin nan. To kaga ya bayyana, in ya bayyana kuma wani ma zai ɗauka yayi, daga nan sai kaga gari ya game da matsaloli. To sannan na uku kuma sasanta tsakanin jama'a. Abin da ya sa aka fi samun, inda aka fi samun matsala a Hizba, tunda aiki uku Hizba take. Umarni da kyakkyawa ta hanyar amfani da hannu, da umarni da kyakkyawa ta hanyar amfani da baki, da umarni da kyakkyawa ta hanyar ƙin abu a zuciya. To ita Hizba tana da doka da ta bata dama ta yi da hannu. A wajen yi da hannun nan, kamar yadda ka faɗa, abin da aka fi samun cikas a gurinsa shine waɗanda suke bayyana ta'asa a fili. Cikin masu bayyana ta'asan nan za ka ga akwai 'yan siyasa, ko dai su zama waɗanda suke da gwamnati ne, ko kuma waɗanda aka karɓi gwamnati a hannunsu ne. To kowa ka taɓa a ciki akwai matsala. Idan ka taɓa mai gwamnati, zai ce ai gwamnatinsu ce. In ka taɓa wanda bai da gwamnati, zai ce ai siyasa ce ta sa aka taɓa shi, ba a taɓa wani ba. Kuma a cikin ayyukanmu za ka ga abin da muka fuskantar ƙalubale shine in ka taɓa wani sai a ce ai bai sai taɓa wani ba. Da wani ne ai bai sai taɓa shi ba. To kuma da muka zo muka gaya musu cewa ni na yi kwamandan Hizba shekara 8 a baya. Lokacin Kwankwaso na yi shekara 4, lokacin Ganduje na yi shekara 4. Kuma yanzu ma Abba ya sake jawo ni. Saboda haka kuma kowa a takardarsa abin da yake rubuta mun, ka duba leta ta appointment, malam kana da jajircewa a tsaya aikin nan saboda Allah. To shi kuma an ce saboda Allah, ba magana tutar jam'iyya, ba magana kabilanci, ba magana wani da wani, kamata a ce kowa ya shiga ƙarƙashin wannan. Kuma waɗanda suke da gwamnati su ya kamata a ce ma sun fi kiyaye dokan Hizba, domin kada a ce Hizban ta lalace a tsakaninsu. Kamar misali gwamna ko mataimakinsa ko wasu majami'an gwamnati sa iya cewa duk wanda ya san yana tare da mu, mu muka kafa Hizban nan, a ƙarƙashin mu za ta yi aiki. To da Allah ya girmama Hizba, ya kiyaye dokokinta, kada kuma ya yi abin da
ya damu da ita.
Yawwa, zai haɗa mu da ita. To kaga da ana in aka irin wannan zai taimaka mana cewa kuma a ce ba sani ba sabo, duk wanda ya karya dokokin Hizba, tunda ita Hizba ba ta da kotu. Hizba ba ta da doka ta yi mai za ta yi maka. Abin da Hizba take kawai ita wasiɗa ce. Mun duba cikin usulubinmu cewa an ce immoral act, duk wani abu na baɗala a fili ko da baki ko a aikace. In mun ga ana yi, mu yi nasiha a matakin farko, mu kira masu yi, mu yi musu nasiha. In ba su je nasiha ba, mu yi musu barazana. In sun ƙi, mu nemi court order, mu je mu kama su, mu kai su kotu, mu karanta mu alƙali, mu ba shi hujjoji cewa mun same su suna yin kaza. Ya rage kuma na alƙali ya gamsu da hujjojin Hizba ya musu hukunci, ko kuma bai gamsu da hujjojin Hizba ba ya sake su.
To duk wani yunƙuri kenan da su masu gwamnati za su yi a siyasance